Haka nan akan alayensa da sahabbansa waɗanda suka kasance akan tafarkinsa kuma suka yi riko da sunnarsa tare da aminci da aminci mai yawa. Huɗubarmu za ta yi magana akan abu biyu. Abu na ƙarshe zai zamo addu'a da kuma tunawa da 'yan uwanmu waɗanda Malam Abubakar As-Sudani ya ambata yanzu ga irin yanayin da suke ciki. Bayan haka, ya ku 'yan uwa musulmai, ku yi riko da wannan addini, ku lazamtu da abin da yake huskantar da ku zuwa gare shi da karantarwarsa. In haka ta faru, za ku samu babban rabo a duniya da kuma lahira. Ya ku bayan Allah, a gabanku akwai mutuwa da magagen mutuwa, akwai kabari da duhunsa, akwai hisabi da tsananinsa, akwai tambayar mala'iku da kuma wato tsoron da ke ciki. To in har haka ne, menene tattalinku ga waɗannan haɗurra? Hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya tunatar da bayansa game da mutuwa domin su yi tattali gare shi tun gabanin mutuwar ta sauka. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya, la tulhikum amwalukum, kada ku bari dukiyoyinku da 'ya'yanku, la tulhikum amwalukum wala auladukum, kada ku bari dukiyoyinku da 'ya'yanku su galtar da ku an zikirillahi, daga ambaton Allah. Duk wanda ya aikata haka, to suna da cikin masu hasara ranar tashi alkiyama. Allah ya ce wa an ku, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku, min qabla, gabanin an yi atiya ahadakum al-maut, tun gabanin mutuwa ta zo ma ɗayanku. Fa yaqulu, ya ce, rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, da dai kayan mini jinkiri zuwa ga wani ajali na nan kusa, fa asaddaka, in yi sadaka, wa akun min salihin, in kasance cikin bayan Allah na gari. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah baya taɓa jinkirta wata rayuwa idan ajalinta ya zo. Wallahu, shi Allah, khabiru, mai ba da labari ne, bima ta'amalu, ga abin da kuke aikatawa. Irin waɗannan ayoyi suna ɗaya daga cikin ayoyi masu ban tsoro a cikin Alƙur'ani. Amma wani ke cewa ai masu cewa a mayar da su duniya ai ba mumine ba ne. Ya ce a'a, ya ce ba ku fahimci wannan ayar ba. Ai ba cewa sun kai su ko masu imani ba, a'a, fa asaddaka wa akun min salihin, in yi sadaka, in yi ayyuka na alheri, Domin in kasance cikin bayan Allah na gari. Saboda haka mu tuba daga duk abin da muke yi. Tun mutuwa bata zo mana ba. Kada mu manta, manzon mu sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin hadisai da dama na abin da ya shahi mutuwa, wanda ba sai na ambace su ba, ko mai zuhudu ya ba mu tsoro, ya ce kan min sahihin mata min gairi illatin. Da yawa akwai wanda Allah ya mutu ba bai da kowace illa, sai ku yi ta gardama, yanzu fa muke tare da shi nan, tare fa mun kai hirawa, kuma lahiya lau mun ka tashi. Mun hasallan magariba da shi, shi ta ɗashi yau alwala isha'i, shi kenan Allah ya amshi abi ne. Sannan wa kam min maridin, da yawa ana samun marashi lahiya a shahinan min ad-dahri, wanda ke rayuwa shekaru masu tsawo, hamma in yi rashin lahiya sai an mance da shi, shin yana nan ko baya nan, sai ya rasu a ce wallahi ni na tsammanin ya mutu tuntuni. Da yawa a asibiti an sha samu wanda ka jinya shi rasu, shi bar wanda ya ka jinya. To duk wannan bai ishe mu ishara ba domin mu yi tattali. Mu sani fa mutuwa. Mu sani mutuwa tana ɗaya daga cikin musiba ta farko. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam yana kwance akan min, akan shimfiɗarsa ta rashin lahiya, yana sanya hannunsa a cikin ruwa, yana addu'a, yana cewa Allahumma a'inni, Allahumma a'inni ala sakaratil maut, wa fi riwayatin ala gamaratil maut. Allah ka taimake ni akan min magagin mutuwa. Amma ga manan in ka ga irin ta'asar da muke yi, to sai ka yi tsammanin kamar ba mu cikin waɗanda ke zuwa su yi sallah. Saboda haka ya kamata in har sallah muke yi muna aikata abubuwan da ba daidai ba, to mu dubi sallanmu, mu dube ta, ya kamata mu yi gyara. Na'am, abu na biyu wanda zan yi magana a kan shi shine ya zama wajibi ga duk wani wanda an magidanci a yanzu nan, ko kuma wanda nauyin rataya a kansa, ƙila mai gida ya rasu, akwai babban yaya, ko kuma mai gidan na nan. Mu sani fa tarbiyya tana nan tana roshewa kaɗan kaɗan. Yanzu fa samari ba su son su ga babansu ya ɗauko kaya, in ba 'yan kaɗan ba, su yi ƙoƙarin tarbo ne su an san mai. Ganin shi kan in shi na cikin abokai ne ya wana, a nuna ga baba ne can ya ɗauko wani abu zai yi gida da shi. Ku sani daga cikin samarin ga akwai waɗanda in kaga sun yi sallah to tare da jama'a suke. In kaga sun yi sallah, gudun ka a ce ba su sallah, a tsarge su, shi kaɗai ne. Kuma samarin ga da gare mu yanzu, karatun addini ya karanta. Na zamani dama kasuwa ta Ta yi tazuru, ana ce ta yi habu, ta tutse. Ka sami sakamako mai kyawu a baka kwali. Ko mai aiki yanzu a'a ya ƙara, bale wanda baya aiki. Sannan tashi hankali guda dot. Duk makarantar da an ka ce maka gata ta taso, in ta mata ta, sai ka yi tsammanin duk matan garin nan wannan makaranta suke. In ka ƙara gaba ka ga wasu sun jero kan titi kuma, sai ka yi tsammanin su kamar duk matan garin nan suke. Samari haka nan, masu zuwa jami'a haka nan, masu zuwa polytechnic haka nan, masu zuwa school of nursing haka nan, masu zuwa health technology haka nan, da sauran makarantun ne. Kai da kanka ka san in ka dubi yadda yawan jama'a shike da yadda muke, in ba tashi tsaye an ka yi zuwa karantarwa ba, to bala'in da zai auku a nan gaba ba wanda ya san iyakashi. Saboda mi? Saboda an idle mind is a devil workshop. Da zarar mutum ya zauna ba shi komi, to tunanin ɗaya shi kai, tunanin ɗaya shi kai mugun abu, har dai in shi da mugan abokai. Kuma mun sha gani mu ga ɗabi'a yanzu ta shigo lokacin kallon fina-finai na Hausa. Yarinya wai don wani bai yana neman ta, ta ji ya haita batunta, ya nemi wata, sai ta biɗi sa makanta fetur ko ta sha guba don ɗaya ta mutu kahira. To ba ɗabi'ar musulunci ba ce. Waɗannan abubuwa kahirai adda su, kuma ko kahirai irin min irin kahirai Hindu na Indiya, su in jaraba ab mutum bai ci ba, haka ɗai shi ka koma ya shakwanta gaman jirgin ƙasa, shakwanta shi kenan, jirgin ƙasa ya gama da shi, shi kenan. Shi na gani shi buƙata dai ta biya, don mi duniya ta ya riga ya mutu. Eh to, sannan kun ji abin nan, sannan ga 'yan neman ƙarya, ga yawanci, ko ba haka ba? Wani bi in sun ka samu sa'a da daddare kowa ya kwana sun ka shigo, ko na zazahi ba a samu ƙwarai, ko na zazahi ba a samu, a ce ai na shiga, ai duk sun canyi, ba aikin komi. Kuma tare da haka ga mu da yawanmu, kakka yi mamaki a ta buɗe makarantar islamiyya a ce babu isassun malamai. Saboda mi? Kowa ƙya makarantar su ya shakai, saboda ba aikin kuɗi na ba. Kowa ƙyamar shi kai shi tarbiyyantas, saboda ba aikin kuɗi na ba. To ya kamata ga uwaye, babu abin da ya yi musu mun yana ɗaya daga cikin abin da adda muhimmanci gare su, su kula da tarbiyyar 'ya'yansu maza da mata. Kuma abin yanzu yana da hatsari, hatsarin da aka gare shi ya ɗara na kowane lokaci. Saboda a da in kana son yarinya sai ka aika ɗan aiki, yanzu kuma waya ta wuce komi. Cewa ɗaya za ta tana gidan abokiyarta ko za ta za gidan inna, daga can ba a san inda ta yi ba. Samari in kaga sun yi dandazo, in an ka ce maka an weekend ya yi, asibe ko Lahadi ana ƙwallon ƙafa, daɗa shi kenan. In kaga sun taso sai ka yi mamaki ina na an ka taso, sai an gaya maka ce a ai ƙwallon sa an haƙari tsakanin kaza da kaza, sai hankalinka ya tashi.
Kuma haga wa mutum wai in an ci su sai ya zo rai ɓace, ya yi ginis ginis. Wani bi ma in coach aka ganin laihi, wallahi shi ya muna ɗan banza selection. Masu haɗin wanga in ka kira su ɗai ka tambayi su, su kawo maka mutum 10 da an kawo alƙawalin aljanna, ba su iya kawo maka suwa. Cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ba garin gana a kotu ba an kai tambayar wasu game da shika-shikan musulunci su aina aina, ni ban sa tsamanin garin gana ba sai daga baya. Yanzu a ce mutum shika-shikan musulunci, yanzu ko IRS, Islamic Religious Studies, wanda aka yi sakandare, ai ya kamata mutum ya san pillars of Islam, ko ba haka ba? In dai ka yi sakandare, ya kamata ka san shika-shikan musulunci. Ana ta tambaya te in ya shiga nan ya hita nan, in ya shiga nan ya shiga nan, abin zaban kunya. Samari, ku sani wallahi rayuwar da attahi nan gaba ba wanda ya sani da take, saboda haka ai mata tattali da ni da neman ilimi sannan da ɗabi'u masu kyau. Saboda haka muna wato shine kira ga iyaye, uba ya fara da kansa, sannan iyalansa da 'ya'yansa da duk wanda ke ƙarƙashinsa, ya hore su da alheri, ya hane su daga abinki, kamar da Allah maɗaukakin sarki ya umarta. Ya ku waɗanda adda imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wata wuta makamashinta mutane ne da duwatsu. Mu tsaya mu yi duba mu gani. Wagga aya tana karantar da mu yadda muka kula da harkar ilimin zamani, ba mu kula ma da harkar ilimin addini ba. Kana ganin mutane duk wanda aka yi a biya kuɗin makaranta na karatun zamani za a yi, ana iya a ciwo bashin banki. Amma in ka ce ga kuɗin islamiyya, mutum in sun taru ma sai ce ai ni ina biya, kuma ni babu ruwana da receipt. Waɗanda kuɗi nika an sama receipt, in ka ce shi kawo receipt kuma babu ta. In an ka matsa sai ce shi ɗauki ɗaya ne zai yi shi kai su wata makaranta. Saboda haka mun hiba karatun zamani muhimmanci bisa gini karatun da za mu tun za mu tarbiyyar da zai karanci alƙur'ani, tarbiyyar da zai fara da mi, wanda da duk ba a fara daga ƙasa ba to akwai ban tausayi. Da duk ba a fara tarbiyya da ƙasa ba da sama sai dai wani gyaran ubangiji kawai. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan kuma kiyaye ne, kuma dukkan ku abin tambaya ne daga abin da kuke kiwo. Saboda haka ku sani ya ku uwaye, kyautatuwar zuriya yana ɗaya daga cikin wato shine ayyuka na ƙwarai waɗanda adda muhimmanci. Allah na cewa ina rantsuwa da zamani ko lokaci, lalle ne jinsin mutum yana cikin hasara, wa abe cikin hasara, wa Allah ya toge sai wanda ya imani. Bayan imani sai haɗa imani nan da ayyuka na ƙwarai. To in baka tai makaranta ba ba ka sani abin da an na ƙwarai. Sannan suka yi wasiya da gaskiya, sannan suka yi wasiya da haƙuri. Ya Allah muna roƙonka, kai ka ce a roƙe ka. An ce min da lokaci yayi zan tsaya a nan, amma mu yi ƙoƙari gwargwadon iyawa mu roƙan mu ƙasan mu alhairi. Mugunya addu'a ba ta da kyau ga ƙasa. Saboda min hadisi mai rauni na kan hubbul waɗani min al-iman, ko son ƙasar ka yana ɗaya daga cikin abin wato nuna kai mai imani ne. To duk da haka nan ba mu da wata ƙasa, Allah shi ya ga dama ya ƙaddare mu muka zama 'yan Najeriya. To Allah ya kyautata al'amarin ƙasar mu Najeriya. Sa'annan baya ga haka, masu mulki da waɗanda ke da madahu na iko, tun daga 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar wakilai, su ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, su san irin yanayin da mutane suke ciki. Da yawa suna kwana ba su ci ba. Wanda duka son in ba a manta ba, Saboda tsadar fetur, akwai ranar da ni ce, akwai wata ranar da na faɗa a kan mimbari, ni ce in ba Allah ya gyara ba damana ta ya ƙarko ko an ruwan sama sun wato shine an samu jinkirinsu har sun kai wani lokaci. To in ba su isuwa ba ana iya isuwa da mi da ban ruwa. To yanzu wa'ad da kuɗin sayan mai shi ban ruwa. Sannan akwai halin za a yi noman rani yanzu? Saboda haka an kashe noma, an kashe ilimi, ka duk abin da ka sani komi batun durƙushe shi kai. Amma da izinin Ubangiji, in muka koma gare shi bisa gaskiya, muka gane da cewa mu ma masu laihi ne, to Allah zai mana mafita. Ya Allah, muna roƙonka ka tausaya ma bayanka 'yan Falasɗinu, ka tausaya ma bayanka waɗanda a Gaza. Allah, ka zama mataimaki da mai nasara wato a gare su, sannan ka zama musulmi, ka zama tare da suwa a koyaushe. Allah, ka tausaya musu. Kai ne wanda ya zan tausayinka yana tare da bayan Allah. Allah, kai rahama ga duk wanda aka kashe daga cikinsu, sannan ka rubuta su a wurinka wato shahidai. Ya Allah, kai ka ce wato ad'uni astajib lakum. Allah, mun roƙe ka, Allah ka karɓa muna kamar yadda kai mana wa'adi. Allah ka gafarta musulmai maza da musulmai mata, da muminai maza da muminai mata, rayu daga cikinsu da kuma matacci. Assalamu alaikum.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو من علمه ولا يشغله شأن عن شأن، جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ونفذ حكمه في جميع العباد، لا تمثله العقول بالتفكير، ولا تتوهمه القلوب بالتصوير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على نهجه وتمسكوا بسنته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله وتمسكوا بهذا الدين والتزموا بتوجيهاته وتعليمه، تفلحوا دنيا وأخرى. عباد الله، أمامكم الموت وسكراته، والقبر وظلمته، والحساب وشدته، وسؤال الملك وروءته. إذن فما هو استعدادكم لهذا المهادر؟ لقد ذكر الله العباد بالموت ليستعدوا له قبل نزوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها المسلمون، من الواجب عليكم أن تجتهدوا في تربية أهليكم. على المسلم أن يبدأ بنفسه ثم بأهله وأولاده ومن تحت يده، فيأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ولذلك واعلموا أن صلاح الذرية من أهم أعمال الصالحات. قال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. عباد الله، وتوبوا إلى الله توبة نصوحا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا واشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم الطف بعبادك في فلسطين. اللهم افتح بعبادك في غزة. اللهم كن لهم وليا ونصيرا. اللهم كن لهم معينا وظهيرا. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم الطف بهم يا من هو لطيف بعباده. اللهم اجبر كسرهم. اللهم اشف جرحاهم. اللهم ارحم قتلاهم وكتبهم عندك في الشهداء. اللهم إنك قلت ادعوني أستجب لكم. اللهم استجب كما وعدت يا ذا الجلال والإكرام. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.